Ƙarfe 8 ta fita sanye da zumbulelen hijabi. Ƙofar ɗakin Samira ta nufa, ganin bata cikin ɗakin yasa ta dawo ta nufi zuwa kicin. Wadda ta leƙa kicin ɗin ma sai ta ga bata nan. Jin kukan Afnan ya sanya ta fita. A kicin ɗin wajen ta same ta yayin da ta tarar da ita tana fere doya. Ita kuma Afnan zaune take a ƙasa tana kuka.
Ina kwana?
Bilkisu ta faɗa tana ɗari-ɗari. Ɗago kai Samira ta yi haɗe da sa idanta a cikin nata tana kallanta. Bata amsa mata ba, ta ci gaba da abin da take yi. Dukawa Bilkisu ta yi a ɗan tsorace ta ɗauki Afnan.
Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu,
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Kin kike aminta zuciya ta ki haƙura kanki. Tabbatar da sa.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum tare da ni Saminu Suleiman.
Da kuma ni Zainab Ismail Umar.
Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar J. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke ba ku labarin. A bugu na biyun da yawa gadon ne sanya ta saurin miƙewa zaune, tamkar dama bata farka daga baccin da take yi ba, sai a wannan karin ne ta fara murza idanunta tare da buɗe su sosai a kansa tana kallon shi. Sanye yake da riga baƙa da kuma jan wando, ƙamshinsa ne ya cika a falon. Ta janye idanunta daga kallon da take yi masa kafin ta ce, Cikin muryar bacci.
Barka da dare.
Bai amsa ba, amma ya koma kan sofa ɗin ya zauna.
Shiru ne ya ratsa ɗakin tamkar babu kowa a cikin ɗakin.
Siririn tsaki ya ja kafin daga bisani ya ce, "Sauko ki ci abinci." To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Dahuwar Mutum kashi na 71. Kamar mai jiran umarninsa, nan da nan ta miƙe tsaye, ta shiga ya zuwa toilet ta ɗaurayo bakinta. Tuwon ta ɗauka guda ɗaya ta zuba mishi miya, ta cinye shi, kafin daga bisani ta miƙe ta shiga shirya tsakar ɗakinta. Aliyu kuma kwance a kan sofa ya kalli sama yayin da ya matashi da hannuwansa, wayarsa a kan ƙirjinsa. Na sanyawa a firij ta sanya, na adanawa kuma ta adana. Toilet ta sake komawa ta yi brush, da yake dama bata jima da yin wanka ba. Kayan bacci ta kwasa ta koma ya zuwa cikin toilet ɗin ta sanya, sannan ta fito ta fesa turarurruka masu ƙamshi. Duk abin da take yi Aliyu yana kallanta, kawai dai yayi kamar yana bacci ne. Tsaye ta yi a tsakar ɗaki bayan ta kammala dukkanin abin da take yi. Da so samu ne ita kam ya tafi ɗakinsa, da za ta fi samun sakewa ta yi baccinta, a nan kam gaba ɗaya duk ya biya takura mata, ba ta da sakewa. Ta gaji da tsayuwarta ta koma gefen gadon ta zauna. Har zuwa wannan lokaci idanuwanta zube a kansa, ganin ya motsa haɗe da juyawa ne ya sa ta ƙarasa kusa da shi. Ta tsaya daidai setin kansa haɗe da dukawa. Ƙamshinta ne ya tabbatar masa da cewa tabbas tana kusa da shi. Sai ya ware idanunsa yana jiran me zai faru, kasancewar ya juya bayansa ne. Cikin marainiyar murya ta kira sunan shi.
Aliyu.
Bai amsa ba, haka kuma bai juyo inda take ba har sai da ta sake kiransa a karo na biyu.
Aliyu.
Sannan ya amsa haɗe da juyowa setin inda take. Hakan ne ya sanya ta ta ja baya kaɗan. Ganin ya ware idanunsa a kanta sosai yana kallonta ne, ya sanya ta ta ce,
Dama cewa zan yi ka koma saman gadon ka kwanta. Ni zan kwanta a nan, ina so ne bacci.
Kamar a tsorace take maganar, hakan nan take gani, kamar bai dace ba ta kwanta a kan gado, shi yana ƙasa a kwance. Kusan kimanin minti 5 suka shiru babu wanda ya wa kowa magana, kafin daga bisani Aliyu ya yunkura ya miƙe zaune yana kallanta. "Je ki kwanta, Idan ina da buƙatar hawa zan hau.
Ka hau ina?
Ta faɗa a cikin zuciyarta da sauri. Ina ga sun kwanta ɗaki ɗaya da shi tana jin bambarakwai, bare kuma su kwanta ɗaki ɗaya, gado ɗaya, jin abin take yi wani iri a cikin zuciyarta. A hankali ta kuma cewa, Idanu ya zuba mata duk ta wani biyu ta natsu tamkar tuwo a kula.
Zan kwanta a nan.
Nan da nan ta zama wata salaha kalar tausayi. Murmushi ne marar sauti ya kubuce masa. Miƙewa ya tsaye ya nufi ƙofa tare da faɗin, "Je ki kwanta." Har ga Allah fitarsa wani irin sanyi ta ji a cikin zuciyarta tamkar wadda aka baiwa 'yancin kai. Bayan ta tabbatar da fitar tasa, miƙewa ta yi ta je bakin ƙofa haɗe da dannaki. Fatanta dai Allah ya sa kar ya dawo. Addu'ar tata kuwa ta samu amsuwa, domin kuwa tun da ya fita bai dawo ɗakin nata ba har sai da ya je sallar asuba ya dawo. A daidai lokacin da ya shigo ɗakin nata, zaune take a kan sallaya tana karatun Alƙur'ani. Kasancewar tun da asuba ɗin ta yi wanka, bayan ta buɗe masa ƙofa ya shigo sosai ta ce masa, Kamar an yi masa dole ya amsa mata.
Barka da safiya.
Yawwa, barka dai.
Ya tsaya ya bi ɗakin da kallo kafin daga bisani ya juya ya fita daga cikin ɗakin. Ita ma miƙewa ta yi ta rufe ƙofar sannan ta dawo kan sallayar ta zauna.
So shi ka canja launin kowane ɗan adam misali ne.
Ƙarfe 8 ta fita sanye da zumbulelen hijabi. Ƙofar ɗakin Samira ta nufa, ganin bata cikin ɗakin yasa ta dawo ta nufi zuwa kicin. Wadda ta leƙa kicin ɗin ma sai ta ga bata nan. Jin kukan Afnan ya sanya ta fita. A kicin ɗin wajen ta same ta yayin da ta tarar da ita tana fere doya. Ita kuma Afnan zaune take a ƙasa tana kuka.
Ina kwana?
Bilkisu ta faɗa tana ɗari-ɗari. Ɗago kai Samira ta yi haɗe da sa idanta a cikin nata tana kallanta. Bata amsa mata ba, ta ci gaba da abin da take yi. Dukawa Bilkisu ta yi a ɗan tsorace ta ɗauki Afnan. Ga mamakinta Samira bata ce komai ba har zuwa lokacin da ta ɗauki yarinyar ta fice da ita. Tunda aka haifi yarinyar wannan ce rana ta farko da ta ɗauke ta, sai dai ta hange ta daga nesa. Shigarta ya yi daidai da fitowar Aliyu daga ɗakinta sai suka tsaya a falon. Cikin ƙasa-ƙasa da kai ta ce,
Barka da safiya, fatan ka tashi lafiya.
Alhamdulillah, ya amsa mata yana kallon Afnan wacce take nuna alamun ya ɗauke ta. A maimakon Aliyu ya yi hakan sai kawai ya ficewarsa zuwa waje. Ita kuwa Bilkisu ta wuce zuwa cikin ɗakinta.
Babu wanda baya so ko yara abin misali.
Sosai ta taƙarƙare wajen yi mata wasa, sai Afnan ɗin ta kasance mata abar ɗebe kewa, musamman yadda suke ta ƙyalƙyala dariya ita da Afnan ɗin. A haka ta gyara ɗakin ta fes, dogo riga ta sanya baƙa mai taushi, sai kuma ɗigo-ɗigon fari a jikinta. Farar fatar ta ta yi matuƙar kyau sosai a cikin yadin, sai da ta yi wa Afnan wanka ta yi mata kwalliya sannan ta fito da ita saɓe a kan kafaɗarta. A yanzu dai kan Samira ba ta kicin, dalilin da ya sanya ta tinkari ɗakin ta kai tsaye kenan. Ƙofar ɗakin ta ƙwanƙwasa. Ba jimawa Samira ta buɗe ƙofar ɗakin, sanye take cikin riga da wando masu kyau. Wandon ya fitar da ƙaramin jikinta, haka ma rigar. Babu wanda zai kalle ta ce ta haifi Afnan saboda ƙanƙantar jikin nata. Miƙa mata Afnan ta yi, wadda dama tuni ta miƙa hannu tana buƙatar a ɗauke ta. Afnan ɗin kawai ta karɓa ta koma ɗaki, amma kuma ta yi matuƙar jin daɗin yadda ta ga an yi wa Afnan ɗin wanka haɗe da yi mata kwalliya. Bugu da ƙari bata taɓa tunanin Afnan ɗin za ta zauna har fiye da awa 2 a hannun Bilkisun ba. Duk abin da yake faruwa, Aliyu na tsaye a jikin windo yana kallon su har lokacin da Bilkisun ta koma ɗaki. Ci ta haɗa ta ci da kazar da su goggo suka kawo mata jiya. Duk da bata jin daɗin kazar a bakinta, amma haka ta daure har sai da ta ci fiye da rabi. Tana ƙoƙarin tura kular ƙarƙashin gado, Samira ta turo ƙofar ɗakin. Hannunta ɗauke da wani babban tire. Ko sallama ba ta yi ba ta ajiye mata a tsakar ɗaki haɗe da juyawa. Ajiyar zuciya Bilkisu ta sauke a hankali tana tunanin ko me zai faru kuma nan gaba oho.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zago inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Dahuwar Mutum. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Algaita Media tare da sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel.